Mutum wofi.
To wai kai Sajan Garzali, wai ni ka kama ko tsire na ka kama ne?
Ku duka na kama. Allah ya toni asirinka. Kalla. Ka ga motsin ɗan adam ana?
Ni fa talla kawai na zo yi, ni talla na kawo kawai.
Kana kare kai na a kwararo kwararo ka ce talla ka zo? Aljanu kake wa tallan ko ɗan adam?
To Sajan Garzali, in babu ɗan adam kai mai fito da kai daga wajen? Ai sai a ce babu kowa a ji. Kai ba mutum ba ne ba, aljani ne kai.
Au, tuhuma ta za kai? Hukuma ne ni. Babu inda aiki baya kai ni. Daga ɗan adam har aljanu aiki muke a kansu. Saboda irin ku marasa gaskiya muke lafewa a nan.
Alhamdulillah. Allah ya taimake ni na tuna. Ki dinga yin awara kawai. Kin ga awara tana da farin jini. Kuma duk inda aka ji awara ana awara, to nan da nan ba a yin kwantai. Ko ba haka ba ne ba? Dusarta ma kin ga yawwa, to kin ga ma kin ga ki sai da dusarta. Masu awaki siya suke yi. Kin ga nan ma za a samu kuɗi. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, tunda kin ga gurin da nake aski a nan ne ana yin awara. Kullum sai na siya fa. To kin gani yanzu ai ta kwana gidan sauƙi, na ma daina siyan tasu. Kin ga da na zo kika soya mun irin manya-manyan nan sutu-sutu. Kin gane ko wacce zaki ganta kamar kwai. To kawai sai ki bani. Kina ji? Sai ki bani ki zuba min kamar guda 10. In na ci na ƙoshi na sha ruwa, alabashi kina gama suyan nan kika tattara ɗan kuɗin da kika samu, kin ga sai a bani ₦50 ko?
Ni fa gaskiya kana ɓata min rai. Ya maza ka zo ƙofar gidanmu ka ringa min maganar matarka, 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 ni gaskiya ba na so.
Me na ɓacin rai, har sai.
To kuma saboda Allah kuma sai ka zo ƙofar gidanmu ka dinga min maganar wani matanka, matanka, ni gaskiya ka daina min irin wannan.
To kin ga, in dai wannan ne, ki rufe shafin an daina ai baki duk yadda kike so haka za a yi. Mata sai gasa min aya a hannu, ita fa kullum a bani bani take.
Allah. Wallahi.
Dan haka ni yanzu gaba ɗaya ke ce lissafi.
To ni ka san ma wani abu? Ni fa dama abin da yasa ban yadda ka zo gidan mu haka gaida su umma ba, ni fa dama saboda wannan matar taka. Ni shi yasa ma, amma yanzu ni da a ce gayanka na same ka, ai da tuni ma an wuce gurin.
Gaya min. Raliya, ni ban cika san irin haka ba. In kika tsaye da ni ɗin nan sai ka ce kin kai ni kotu. Wai tuhuma ta kike ne koko menene ne? Ki min bayanin abin da zaki gaya min.
To, yaya ya zo ya bani jari.
Nawa ya baki?
Ya kake gani? In kuma za ka ƙara min wani abun a kai to. Duk kogi bai ƙi daɗe ba ai.
Nawa ya baki jarin?
500.
Eh?
500.
500,000?
A'a, dubu kai ka sa ni dariya wai 500,000. Naira ɗaya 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 500.
Kin gani da yake ne kika raina wa hankali. Ni ai zuwa kika ce in baki naira miliyan 1 ko in baki naira 300,000. Amma ga yayan naki da kike takama da shi kullum ki riƙa min magana yaya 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 izo i ci min abinci. Ki timurmushe min girki na da na wahala na je na nemo da wahala. Gashi nan naira 500 ya ɗauka ya baki a matsayin jari. Ko?
To ai kai da ka bani da ba kwata na zan rinka tafiya ina sharo kaya.
Gaskiya ke ce ma kwatanan ai. Ya kwatano. Dama da na zo neman auren ki ya ga ma aka ya kwatano ce ke ko? Daga kwantena aka doro ki. Saboda haka zaki bi yan uwanki ko zaki bi sahu. To ba nan ne abin da nake so an sani ba. Ya baki jarin 500. Ya ce ki wace sana'a?
Sana'ar awara.
Me?
Awara.
Me awara? Ba awara dai da ake yinta da waken soya ba?
Ita.
To, ita ya baki jari naira 500. Ina tsiya ina 500. 500 ce ta jarin awara. Bari in gaya miki. Awaran nan ca nake da waken soya ake yinta. Waken soyan nan kaddara ma naira 500 za ta sai miki kwano ɗaya. Ina maganar kayan miya, ina maganar kuɗin mai, ina maganar yaji da za a daka a riƙa daddangula idan an gama soya auren nan. Sannan fa kin san rijiyar gidan nan ta kafe. Kenan ruwa na za a bulbula a tsoma a jika waken nan isutu sutu iluhu luhu daga baya zuwa barje shi kuma a cika min shara da datti ba zai yiwu ba. Kin ga abu na ƙarshe, lalle lalle magana da nake miki ba zai yiwu ba. Wannan 500 ba ta isa ta yi jarin aure ba in dai ba cuta ta za a yi ba. Saboda haka ki mai mata kuɗin sa.
Yayi tsakani da Allah da Annabi ba taɓa cin arzikin ka kai dai a rayuwa ba, kullum kai dai haka rayuwa ka ta kasance. Yaya bani abu kuma sannan ka ce wani kaza kaza waye waye ka dinga yin haka. Haba, ita rayuwa fa babu kyau fa irin haka. Abin nan fa da zan dinga yi kai ma fa zaka ƙaru da shi, zaka zo ka ci awaran nan da ɗuminta da komai. Ya zaka yi ka dinga faɗa kai dai kai kullum ba za a ci arzikin ka ba, ka daina irin haka.
Ta ina zan karu bayan na fita kin gama soya abinci kun cinye da ke da dan uwanki? Ba zai yiwu ba. Kin ga Naji arziki na ba a cin arziki na kika yi haka? Tuntume miya da ke da haka kika zo gidan nan? Eh? Ki sa kayan da ki so ki kashe ɗauri ki gallake wani abu kaman ƙaho ki ce ni ba ki karuwa da arziki na? Eh? Ni sai tsotsoya nake ina koma baya.
Kai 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 kai, subhanallah. Sani. Sani. Menene wannan kake ƙoƙarin barewa ka sha?
Magani ne mana.
Wani irin magani, Sani? Sani, ka fara shaye-shaye kenan a cikin gidan nan? Mu gani. Ta za ka yi ka fara koyar shaye-shaye a cikin gidan nan, Sani. Ai wannan maganin maye ne.
Haba ya Hansi. Wannan fa ba maganin shaye-shaye ba ne. Wannan maganin na olsa ne da an ka ci abinci ya ƙi narkewa a cikinka da maganin olsa duk yana yi fa. Magani ne wanda yake narkar da abinci. Kuma yana maganin olsa sosai.
In ƙwarai, da yake ni sha-sha-sha ce, kafi ni sani, kafi ni lura da duba. Shine zaka gaya mun haka. Sani, ƙarya kake, wannan ba maganin ƙwalsa ba ne ba, maganin shaye-shaye ne. Shine ka ɗauko ruwa da kofi zaka fara zubawa ka sha. Allah ya kama ka na zo na ganka. Waye baka?
Dan mun tare mana, dan mun tare ne ya kawo min.
Dan mu tare almajirin cikin gidan nan?
Kuma tun da ya kawo maganin nan ina sha ina matuƙar jin daɗi. Ulsa ta fa gashi nan fa yanzu na fara samun sauƙi. Amma kin ce wa maganin shaye-shaye. Yaya Hansi, inda ina shaye-shaye a gidan nan, ai kin fi kowa sanin ina shaye-shaye.
Magana ta ƙare. Yanzu Sani, saboda Allah da manzon Allah, dan mun tare har shi zai ɗauki abu ya baka ya ce ka sha wai maganin ulsa ne? Ina ilimin ka na boko ya tafi? Sai shi da yake da ilimin Muhammadiyya shi zai ɗauki abu ya baka ka sha?
To abu na ƙarshe, ko ki membar da 500 ɗinsa in dai aure za a yi ban yadda a gidana ba. Abu na ƙarshen da zan iya yadda ki a gidan nan, saro gawayi, ki riƙa sai da gawayi.
Gawayi?
Ƙwarai kuwa.
A to ni ba zan mai masa da kuɗinsa ba.
Shine kaɗai na san ba za a bulbuli kanan zirɗi na ba, ba za a taɓa min ashanata ba, ba kuma za a ɗibi ruwan gidana a girki da shi ba.
Sai ka ringa bani ja.
Yawwa, kuma in an ɓata min bango a bani kuɗi da zan riƙa wankewa, kuma a sa min haraji, domin gwamnati ma karɓa haraji take, duk mai sana'a da mai ƙanana da mai babba, da haka ni ma dole a sa min haraji tunda a gidana za a yi sana'ar. Yawwa, wannan ita ce magana ta ƙarshe.
To gaskiya ba zan ringa sai da gawayi ba. In kuma zan ringa sai da gawayi to zan maimai da 500 ɗin tashi. Amma sai ka bayar da kuɗi da yawa a ringa kamun mota mota.
Shi gawayin?
Eh.
A ina za a je?
A ga guri nan mu da muke da guraren ajiye har akan soro ma ajiye gawayi ake.
Shikenan na zama ɗan duku nunu ko?
Tukunna ma tunda za a fara sai da gawayi ko ai tukunna ka duku nono.
Ba zan baki ba, amma dai shi da i baki jarin tunda ya raina ƙoƙari na ije ya baki jari ku saro gawayi a riƙa biya na haraji ayi sana'a. Na yadda ayi sana'a gawayi, amma banda sana'a gawayi ban yadda ai wani abu za a riƙa tattaɓa min tattalin arziki na ba. Ehe, kin dai ji abin da na gaya miki.
To Allah ya sauke.
Yanzu an wani tatsiye na an sani a gaba, ni ba wata tsiya za a bani ba.
Kudura da irada. To Ubangiji Allah ya mana magani. Kaddara ce haka Allah ya kaddara mana ni kuma rayuwata.
Kika ce?
A'a, addu'a nake maka.
Dan mun tare dan almajiri ba sa'an ka ba ne. Ka fita harkar shi. Ba sa'an ka ba ne ba.
Haba ya Hansi, ni faɗan mun tarin nan ban ga aibinsa ba. Wai me aibinsa ne? Mutumin nan yana kawo mini magunguna, yana taimaka min hatta fa karatun sallah fa ba iyawa ne ba fa. Shi yake taimaka min da wasu abubuwa na addini, amma kin bi kin da baibaye kin tsani yaron nan, ni ban ga aibinsa ba, ban san me yake miki ba.
Kana nufin ka ce dai gidanmu gidan jahilai ne?
A'a, ni ba haka na ce ba, ni ban ce haka ba.
Haka ne, sai da dan Muntari ya zo ya sauka mana da wahayin addini.
A'a. A'a, ni ban ce haka ba.
Haka ne mana.
A'a.
Sani, ka fifita almajiri a kaina.
Ni ban ce haka ba.
Haka ne.
Ni ban ce haka ba.
Ba dan Muntari ba, ko ƴan munta ne. Ni fa ka kiyaye ni, ka rabu da shi ka fita harkarsa, in kuma ba haka ba ni zan same sa wallahi in masa kaca kaca saboda kai.
Haba, haba, haba yaya. Dan Allah dan Annabi ki ƙyale yaron nan ya huta. Ni ban ga abin da yaron nan yake miki ba. Yaro an ba an tsangwame shi.
To bari ka jin gaya maka. Kana ji na?
Ina ji.
Wallahi sai ka rabu da shi. Idan har baka rabu da dan Muntari ba, ni sai ne masa kaca kaca, sai na ci mai mutunci. Akan cin me? Kai fa da kai da dan Muntari haka kuke. Ka gane? Ba fa sa'an ka ba ne, kuma ba daidai da kai ba ne. In kai baka sani ba in sanar da kai, dan na ga kanka kamar ya toshe. Ka ƙyale shi can ya je ya karata da iface ifacen shi. Sa'an ka ne?
Da safe kuna tare, da rana kuna tare, da daddare kuna tare. Me yake gaya maka? To ka rabu da shi, ka kiyaye shi. Ka kiyaye shi, idan kuma kai ba za ka kiyaye shi ba, ni zan raba tsakaninku. Kaji? Ba dan munta ba ko dan ƴan munta ne, ni zan raba tsakaninku da shi.
Wai yaron nan da kin bi kin tsane shi, ni ban ga abin da yaron nan yayi ba. Yaron nan ni taimako na ma yake yi, amma kin sa ma ido kin tsane shi. Ha ba, wannan wace irin rayuwa ce?
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
an yi girman kobo. Kin cika riga mai zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Jallo? Dama kai ne?
Ni ne.
Lafiya na ganka ka wujiga wuja ko aski babu?
Ba dole ka ganna ka ba, askin banza ina zan yi wani aski, ina fama da talauci ya dabe bai ni gaba ɗaya ban da lafiya, kai kowa a gidana ma kwance ki bai da lafiya.
Kwantar da hankalinka, in dai magani ne akwai maganin da zan baka, insha Allah kana sha zaka warke.
Kai ba likita ba, ina ka san maganin matsalar take damuna?
Akwai kamfanin BF Suma, su ne suke da ingantattun magungunan da in dai ka sha to zaka samu lafiya.
Ko su ne wanda na ji labarin an ce da mutum ya je cikin ƙanƙanin lokaci za a sa hannunsa a na'ura a ga duk matsalolin da suke damunsa kuma a bashi magani?
Kwarai kuwa, bugu da ƙari in dai har ka je kai rijista da su to kana siyan magani kuma a duk wata in suka ci riba to za su baka naka kamashin.
Kana nufin in sha maganin sun warke kuma sannan riƙa samun kuɗin da zan riƙa zuba aljihuna?
Wannan tafkar sana'a ka samu.
Na ko ji labari an ce idan kana siyan kayan magungunan su kuma idan wata ya zo ƙarshe ribar kamfanin kuma kai ma za a riƙa raba kamasho da kai, musamman ma idan ka kai wani shi ma ya gani ya sani.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa masu aiki matasa maza da mata wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya, sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
A nan birnin Kano, Khadija House lamba 7.
Opposite House of Assembly, hanyar Zaria Road.
Domin ƙarin bayani
08036552202.
Taɓida. Wai yanzu ni kalla a ce 'yan tsinkayen nan da su nake mu'amala? A ce yanzu ba wata harka yanzu sai 'yan tsinkayen nan? Ba komai. Ba komai, Allah yana nan. Ba yadda za a yi. Taɓija. Kai! In yanka karsana, in yanka har guzuma karsa yanka nake yi. Amma yanzu sai 'yan tsinkayen nan kawai. Ba komai. Ai rayuwa ce, eh, rayuwa ce.
Kai, kaga, ni ba tsiran ka zaka ban ba. In ka ban ne zan karɓa, amma ni ban ce zan karɓi tsiran ka ba.
Ai magana ta gaskiya ni ba kowa nake yarda da shi ba yanzu. Magana ta gaskiya.
Kuma sai ko ni ka riƙe jariri.
Yawwa. Ah to ai shine kuma ba zan bayar ba. Magana ta gaskiya ba zan bayar ba. Eh. Ba zan bayar ba. In ba siya zaka ba ka ga ba zan bayar ba. Ba fa zaka ci naman nan ba. Ba zai yiwu ba. Ni bari ka ji abin da yake damuna ni yanzu.
To me yake damun ka?
Gaba ɗaya rayuwar ta koma kaga fa. Kaga fa. Yanzu a ce ni kamar kalla, a ce kamar kalla mai naman yan gayu, a ce wai wa'annan da su nake mu'amala yanzu, da su nake yawo cikin kasu cikin unguwa.
To ka yi cefa ne.
Wani irin cefa ne? Ba ma wannan ba. Ni abin da yake damuna yanzu, wai kawai ina tsayu ina cikin harkokina. Wannan sajan garzalin, wannan wai sajan garzalin ni zai haka? Ya zo ya kama ni, wai ya kama ni, wai mai laifi ne ni? Na ce to ni a gaya min laifin da ne. Ba a gaya min laifin da ne ba, aka zo aka kama ni aka ce min tsire. Haka ya ci tsiren nan, na karɓi rabi na ci. Ni wallahi ci kawai dai, amma wallahi rai na bugu ɓace. Billahi lazi kuma wallahi Allah ya isa. Ba zan taɓa yafe masa ba wallahi. Billahi lazi.
Ko ba komai ai ka san kalar ɗanɗanon tsiren da kai. To amma ba lalle ne ka san kalar ɗanɗanon tsiren da kai ba. Amma ka ga ka yi ba komai a ciki.
Sai na daɗi a cikin Allah mun tuba.
Ni kaina ya dame ni wannan sajan garzalin.
Kai ma?
Kwarai da gaske.
To.
Haka kawai wai ina cikin tafiya bawan Allah nan. Kawai sai na ji shi katsa duk kawai kaman aljini. Ni na je yana neman yan buge-bugen har na neman gidan su wata beb a can wurin kawai. Wai sai ya zo ya riƙe ni, wai leke-leke me nake yi. Da ƙyar fa muka rabu da shi.
Ɗan Muntari, abin da yasa na ce ka zo. Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru. Ka san ita wannan antin tawa tana da wata iriyar fahimta ne. Ita bata fahimci abubuwan alaƙar da take tsakanina da kai ba, kuma bata fahimci taimakon da kake min ba. Shine take kallon sa kaman a kana koya min wasu abubuwan ne wanda ba na gari ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Ka ji? Ka yi haƙuri.
Ka san dama mutane ba kowa ke da fahimta ba. To fahimtar mu daban-daban haka Allah ya yi mu, ta iya yiwa ƙarin bayani take buƙata. Amma babu ba wani abu ba ne wannan insha Allah.
Ni ko ɗaya ba na son je kawai in ga kun samu saɓani ne da kai da ƴar uwarka.
Kuma ni ina tunanin ma rashin sanin magani ne. Da a ce yau ka fahimtar da ita ta san menene wannan magani, ai ba za ta tsaya tana wannan surutun ba. Saboda magani ne mai inganci. Kamata ya ce kai ƙoƙarin fahimtar da ita, domin ita wannan kamfani ta BS Suma da kake gani suna magunguna masu inganci. Sannan kuma kaga a wasu tana yawan damun mata da ka samu kai mata bayani, ko ba haka ba ɗan Muntari? Domin idan kai mata bayani ta fahimta, to na tabbata ita ma sai ta sanar da wasu.
Gaskiya ne, ni abin da yake ban mamaki. Shi almajiri da kake gani Allah ya mai wata baiwa, in dai kana tare da shi dole sai ka ƙaru da shi. Yanzu gashi inda ba ɗan Muntari a gidan nan da mun san halin da za mu shiga. Albarkacin almajiranta da karatun da ake yi da kuma abubuwan da yake koya min na ci gaba na addini. Yanzu ba gashi ƙaruwa muke ba, kuma mun samu zaman lafiya a cikin gidan nan. Yanzu da ba almajiran wani hali muka san za mu shiga? Eh?
Kowa da an ɗauko nama sai ka ji an ce almajiri almajiri. To ni a tunanin rashin fahimtar mahimmancin almajiri a cikin al'umma shi yake janyo wannan. Domin shi almajiri karatu ma da yake yi idan ya zauna a gida ba ƙaramin alfanu yake da shi. Kuma ka ga da ake ta cewa almajiri almajiri, ba fa kawai iya karatun nan muke yi haka kawai ba. A'a, mu ma muna da 'yan sana'o'in mu. Ka ga wannan kamfani shigowarsa tunda muna bayan karatu za mu fita mu ɗauki maganin nan domin mun zauna da masana, magani ne na likitoci, mun zauna sun fahimtar da mu yadda yake, kuma in muka fahimtar da mutane suna fahimta. Kuma sanda na ba wa ɗan Muntari maganin nan ya baka, ya ce min da kai amfani na farko ka ji daɗinsa ko ba haka aka yi ba?
Sosai ma, sosai ma na ji daɗinsa. Saboda kaga walsan nan ta yi min katutu, maiƙo da abin da ya danganci yaji duk bana ci, amma yana kawo min maganin na fara jaraba shi. Wallahi na ji daɗi sosai. Kai in zuma zancen da nake maka abinci in dai da yaji ina ɗan barbaɗa ma in ƙara in ci kuma in zauna lafiya.
To yanzu abin da nake so ni in gaya ma, na gano bakin zaren.
Eh.
Ai ca ne zan haɗa shi da CP wakili.
A a a to. To a yanzu na gano bakin zaren.
Yawwa.
To da na san da wannan tintini zan tsaya neman irin wannan abubuwan da yake yi.
Shi kenan.
Yana taba ni sai ce ni ma ga wanda zan gayawa. Hankali na kwance, kagan zan yi rawa na san raina in ɗebi shoki in yi abin da raina ke so, ba wanda ya sai takura min. Da ban tsaya ni ma na shan wannan wahalar ba. Da bai jima ya nemi wannan iskancin ba. To dama su kansu 'yan sanda har da wani ɗan sanda da ake tsoro na musamman.
Faƙat. Eh. Ƙwarai ma kuwa, ai singam yanzu ba wani ɗan sanda da baya shakkarsa.
Ka ce zan yi abin da raina yake so. Zan shiga gun da nake so.
Ƙwarai mm.
Zan taka rawata in ɗebo shoki yadda raina yake so, babu wanda ya sai takura min. Yana taɓa ni zan kyara zan ce to ni ma fa ga akwai gun da zan jan kai ƙara.
Eh, amma eh eh amma sai ka hatara saboda shi ɗin ma in ya kama ka kayi laifi shi ma fa jikin naka ne zai gaya ma magana ta gaskiya.
Ai kai kalla ai na eh to ni laifin me nake yi? Ai ba wani laifi nake yi ba ai.
Eh. Mm. To ai to shi kenan mu yanzu za mu shiga cikin laifin.
Laifin me na yi? Eh? A'a, ina baka shawara.
Eh. Eh.
Ka ci gaba da haƙuri da harkarka ta nama. Hankalinka a rufe, asirinka rufe.
To ai nake kai abin ne sai taɓarɓarewa yake gaba ɗaya ba abin nan fa duk komai sai lalacewa yake yi yanzu gaba ɗaya fa ƴan tsinkayen da suke ciki ba su ba irga su ba ka gansu.
Amma wancan harka ta gudu ba taka bace. Kalla wata ran za ka yi mai yawa.
Kai.
Eh, in aka yi kaɗan wata ran da ba bijimi kake yankawa ba ne?
Yi abin da yi an yi haka sana na yanka.
Aka dawo ana yanka saniya? Eh, aka dawo ana yanka rago, aka da ana yanka tumkiya.
To ai idan ka ji kishin kishin da labari.
To ai za ka bi da maleji haka.
Ba fa zai yiwu ba.
Wata ran sai ka ga wuce, amma harkar nan ta gudu.
Ba fa zai yiwu ba. Ni fara ka wiwun nan sai na yi ta ka'in da na'in.
To shi Kalla ka je ka harka wiwi.
ma gaya ma gaskiya. To shi kenan.
Ka je ka neme shi.
To zan je in neme shi.
Zan abin nan.
Sai ka dawo.
Yar yunwa yunwa mata ka abin nan, shi yasa na dan tsaya nan.
Ba dole ka dinga yin jin yunwa ba.
Da zaka taimaka mun ko da guntun tsinke ne ni ma dan saka.
Wallahi rabin abin nan ba zan baka ba.
Kalla a taimaka.
Ƙarasa ni zaka yi.
A taimaka.
Wallahi ba zan iya ba. Ƙarasa ni kake so ka yi.
Yanzu ba za ba ni ɗanɗana ba.
Wallahi ba za ka ɗanɗana ba.
Ina ji ina gani da idanuwa na. Naman ne fi ƙarfi na.
A sai tsire jama'a. Wallahi ba zan baka ba.
A bani bashi.
Ba bashi.
A'a. Ni fa ba cewa abin nan ka daure ka bani, idan na tsinci kuɗi sai in biya ka. Ye?
Ina ba zai yiwu ba.
Yanzu ina ji ina gani haka zan hakura?
Sai dai ka tafi.
Ba zan ɗanɗana ko da gishiri kuli-kuli in ji a bakina ba kalla.
Me?
Idan na tsinci kuɗi sai in biya ka.
In ji akuya. Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ka ji na gaya ma wallahi ba zai yiwu ba.
Duk da na tsinci kuɗi zan biya ka, ba wani abin nan bane. Me nace?
Sai ai.
Duk da na tsintuwa zan biya ka.
Ba na jin daɗi abubuwan da take mai, saboda shi ita rayuwa da kake gani ta Allah ce.
Gaskiya ne.
Gaba baka san wanda zai taimaki wani ba. Ka gani, sai dan uwanka ya ki taimaka maka kuma bare daga baya zo ya taimake ka.
Gaskiya ne.
Ni in ziga shi taimakon da ya mun wani dan uwan na ma bai mun ba. Ka gani, ni ba abin da zan ce da dan mun tare, sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ban mu tare, ita kuma Allah ya fahimtar da ita.
Babu komai, babu komai. Ɗan Muntari kai haƙuri, ya riga da ya wuce. Ai ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne wannan insha Allah. Amma dai ƙoƙari zaka samu ka fahimtar da ita maganin nan ta ɗauka. Domin kaga yanzu idan aka ce ɗan Muntari ne zai fahimtar da ita yadda ta fara wannan surutun, kaga bai zama lalle ta saurare shi ba.
Gaskiya ne,
Amma kai ne ɗan uwanta ka samu ka fahimtar da ita don cewa wannan maganin fa magani ne mai muhimmanci. Kaga azumi na karatowa, ga abubuwa da yawa, mutum kaɗan aiki kaɗan ka ji an ce ƙwalsa.
gaskiya ne, gaskiya,
Da Allah kai mata bayani.
gaskiya, gaskiya.
Kuma jifan almajirai da ake yi, da Allah ka ce ta ɗan ta daina dan Allah. Ba abu ba ne mai kyau domin mu ma muna da haƙƙi, ya kamata a ce ana mu'amala da mu cikin kwanciyar hankali.
Matsala. A insha Allah. Gaskiya ne. Kuma ni abin da yake ban mamaki, almajiran nan da ake abubuwa wai komai a ce almajiri, komai a ce almajiri, mutane ba su san waye almajiri ba. Kai gida fa kango a ɗauko almajirai a saka. Darajar karatun Alkur'an da ake da darajar almajiranta, sai ka ga duk wasu abubuwa wanda zai taso na wata annoba da wasu abubuwa, to in Allah ya da in dai suna ciki ba zai samu gidan ba. To kaga ko ta wannan ma masu hankali inda za su tsaya su duba su san almajirai suna da matuƙar muhimmanci cikin al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ɗan Muntari kai haƙuri.
Kai haƙuri da Allah.
Ta wuce insha Allah, wannan abun ba za ta dawwama ba. Babu komai insha Allah, ba matsala.
To na gode.
Babu matsala, mun gode.
Ɗan Muntari, a yi haƙuri.
Ba komai abokina, mu je kawai shikenan.
Shikenan. Allah ya kiyaye.
Ba komai.
Tunda Allah ya sa na same ki, sai a ajiye zancen mai gida. Soyi ba.
A'a, Jamila.
Sorry da Allah, Jamila, Jamila.
Na lillahi. Kaga, ni ba sunana Jamila ba.
A'a.
Wai tukunna ma malam, me ya kawo ka nan gidan?
Haba 'yan mata. Tunda dai har na zo na same ki, to ai buƙata ta ta biya. Wanda ya sami irin wannan halitta haka, zubi haka ga diri ga komai, ai kin ga alhamdulillahi. Ba ni da wata matsala yanzu. Ina jin ai ba sai na tsaya na cika ki da surutu ba. Kin san me ya kawo ni gidan nan? Tunda har na ga na ganki kuma ai zance ya ƙare.
Ina magana kana kallo na, kai fiki fiki da ido ishege a raban gado. Ka kiyaye min dan uwa. Amma kuma in Allah ya yarda Alhaji ya dawo sai na gaya masa komai akan ka. Ya kore ka, ai ba kai kadai ba ne almajiri. Ga almajiran nan barkata da yawa a gari masu kyau ɗasa ɗasa ba irin ka ba. Fuska kamar da kali. Wallahi Allah dan mun tare ka cuci rayuwar mu. Tunda ka riga ka gama da dan uwana.
Yanzu ki dan Allah dan Allah matsalar gidan nan ba ta ƙarewa.
To, yaya zan yi? Ba yadda zan sai dai in ta yin haƙuri. Yanzu yadda tunani nake ma yadda zan yi in da maka da 500 ɗinka. In dai ba kuma jarin gawayin zan yi da ita ba.